Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Iyayen matashin nan da suka zargi tukin ganganci na jami'an civil defense ne ya sanya suka kashe musu ɗansu sun garzaya kotu, inda suka buƙaci hukumar ta civil defense ɗin ta ajiye musu zunzurutun kuɗi har naira miliyan 100 da ɗoriya a matsayin diyyar ran ɗansu. Da alama da ya tuban Murja Kunya bai samu gindin zama ba a gaban alkali, domin kuwa alkalin ya sake aika da ita zuwa kurkuku tare da sauran wasu 'yan TikTok su huɗu. Fatara mai tada tsohon bashi, tuntuɓan harshe da wani mai neman takarar kujerar majalisar ƙasar nan ya yi ya janyo masa jangwam, domin ku ya da masa dabara bana bayan da wasu mata suka ce ya taɓa yi musu walawala da kuɗaɗe. Za mu je da duniya ke tafiya da zamani, ƙasar Japan ta ƙirƙiro wata na'ura da za ta naɗi mafarkin mutum ta kuma fassara shi. Waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masalan magana kan ce ka sha kallo. Addini ya sharɗanta cewa idan mutum baya jin kunya to sai aikata abin da ya so. Kuma komai girman gona akwai kunya ƙarshe. Allah ya fushe mu da damalmalewar zamani irin wannan. Bakasudin ya yi labulen shirin da wannan batu shine batun abin da ke faruwa na karuwar marasa aikin yi da kuma suka furje suka sanya wa idan su toka, suke shiga shafin TikTok suke ci gaba da aikata abin da suka ga dama. Wannan dai wata 'yar manuniya ce da ke nuna goben matasanmu. Allah Ubangiji ya ba mu mafita. A yau ne dai kotun da ke saurarar karar matashiyar nan Murja Ibrahim Kunya ta ci gaba da zama. A zaman baya dai kotun ta tura ta zaman gidan kaso har na tsawon sati 2. To a yau dai sati 2 sun cika, an kuma gabatar da ita gaban alkali. Sai dai a zaman kotun na yau allura fa ta tono matashiyar garma, domin ko maimakon ba da beli kasancewar tarin 'yan TikTok ne suka je domin tarbarta. To amma dai sai lamarin ya zama wani iri, domin kuwa wata sabuwar tuhuma ce aka gabatar a kan Murja, lamarin da ya sanya alkali ya sake antaya ta gidan gyaran hali. Wannan dai wata 'yar manuniya ce da ke nuna kowa shiga taitayinsa, domin kuwa karatun irin waɗannan matasa alƙalai ne kawai suka iya allan da suke biya musu. Kuma a daidai lokacin da ake gabatar da Murja sai aka sake gabatar da wasu jaruman TikTok ɗin su huɗu da suka haɗar da Real Idris mai wushirya, sai kuma Aminu BBC da kuma Sadiq Sharif mai waƙan nan ta daidai ta nan, wacce ita ce take tashe a shafin nan na TikTok. Dukkaninsu dai kotun ta aike da su gidan gyaran hali a yau. Idan mai sauraro zai iya tunawa dai, zauren malaman Kano ne ya yi ƙaran matasan bisa zargin su da wallafa bidiyo na baɗala a dandalin TikTok. Ana dai tuhumar Murja da Real Ashir Idris da yin bidiyon batsa a TikTok, inda ya amsa laifinsa yayin da ya musanta. Ana kuma tuhumar Aminu BBC da yin bidiyon batsa a dai dandalin na TikTok. Sai kuma Sadiq Shehu Sharif mai waƙar daidai ta nan, wanda shi kuma ake zarginsa da waƙar batsa, shi ma da ya jefa ta a shafin na TikTok, inda mata suka dinga ɗaukar waƙar suna yin abin da suka ga dama na timbele da tabarruji. Bayan gabatar da duk waɗannan mutane a gaban kotu, a nan ne lauyoyinsu suka nemi da a basu su a hannun beli. Sai dai lauyan gwamnati Lami da Sauran Ɗinki ya yi sukar ba da belin. Kotun kuma ta tura su zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 23 ga watan Fabrairu nan da muke ciki. Jim kaɗan bayan fitowa daga kotu, wakilin Amin Abdu Baka Noma ya zanta da barista Lamido Sauran Ɗinki, wanda ya masa ƙarin haske, inda ya ce babu matakin da ya kamata a ɗauka ga waɗannan jaruman 'yan TikTok don i zama izina shine gurfanar da su a gaban alƙali domin da ya rage baɗala.
Gabatar da su, su daga cikinsu sun amsa, kotu za ta yanke musu hukunci in an dawo gaban kotu.
Barista Badamasi Gandu dai shine lauyan zoren malaman Kano, ya yi ƙarin haske kan yadda suka ga dacewar tsaftace wannan harka ta TikTok.
Ai tuhumomi ne akan ta guda uku. Na farko akwai tuhumar da aka yi wadda ita kaɗai aka yi bisa wannan zage-zagen da batsa da take yi, shine tuhumar ta ta farko kenan. Yau kuma an tuhumo ta ne da ita da abokin yin aikata wannan laifuffuka, wato mai wushirya. To kaga tuhuma biyu kenan. Sannan kuma tuhumar ta ta uku, shi mai wushirya kuma a ɗaya ƙara shine yake ƙararta bisa taimar ƙazafi.
Barista Bibi Dalhatu shine lauyan waɗancan matasa, ya bayyana cewa duk da ba su samu karɓar waɗannan matasa a hannun beli ba, to amma dai za su ci gaba da tuntuɓa, wala Allah ko gaba a dace.
Mun roƙa kuma kamar yadda kuka sani a doka, in dai wato laifi is bailable offense, to ana bayar da beli. To amma dai kuma generally shi beli wato dai dama ce ta kotu generally.
Barista Muhammad Alhamza na Tambar Zakar Anko na ɗaya daga cikin waɗanda suka shigar da waccan ƙara ta Murja, wacce amma su tasu sun shigar da ita ne a kotun shari'ar musulunci ta Bichi. Amma a wancan lokaci sun nemi da a gabatar musu da Mr. Popotu da kuma Murja da kuma Safara, har ma ya ƙarin haske kan cewar su ma suna ɗaya daga cikin waɗanda suka shigar da ƙara.
Sannan batu na cewa ko ita Murja mai isa aka gabatar da ita ba tare da wa'incan ba, ita a ɗabi'ar kotu haka ne. A yayin da ake cajin mutum mutane da yawa, sai aka samu wani daga ciki ko wasu daga ciki, kotu za ta iya sauraron waɗanda suke gabanta ta hanyar da muke kira separate trial har zuwa lokacin da za a samu wa'incan.
To wannan kenan. To dangane da tuhumar da aka soma yi wa Murja a zaman kotun da ya gabata kuwa, Murjar ta rubuto takarda da cewar ta tuba, ta bi Allah, ta daina waɗannan kalamai na zage-zage munana a shafin nata. To amma dai ko roƙon nata ka iya shiga, abin jira dai a gani shine zama na gaba. To Allah ya fitar da a'i daga rogo, da kuma fatan wannan za ta zama izina. Daga babbar kotun shari'ar musulunci da ke zaman rijiyar Lemo ƙarƙashin jagorancin mai shari'a alƙali mai taura biyu, wato mai shari'a Abdullahi Abduwayya. Kotun ce ta fara sauraron shari'ar wasu dangi da suka shigar gabanta, inda suke neman hukumar tsaro ta Civil Defense ta biya su diyyar ran ɗansu naira miliyan 100 da ɗoriya sakamakon wasarere da suka yi da ran ɗan nasu. Wakilin Amin Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin da ma wasu.
Mahaifin marigayin, wato Dauda Ibrahim, mai suna Malam Ibrahim, tare da mahaifiyar Dauda su ne suka garzaya kotun domin neman rabon gadon ɗan nasu, ciki kuwa har da diyarsa a wajen kwamandan Civil Defense da ke nan Kano, inda lauyansu barista Yusuf Ma'azu Sani ya shaida kotu da awarsu, inda ya ce suna neman ɗaukin kotu da ta karɓo musu diyarsu. A nan ne shi kuma lauyan hukumar Civil Defense barista Nasir Labaran Fage ya tashi ya bayyana wa kotu cewar yana wakiltar kwamandan Civil Defense da kuma direban da ake zargi, wato Abdulkadir Alhassan. Ya shaida wa kotu cewar ya ji da'awar da ake yi, amma a ba su wata rana domin su dawo su mai da martani. Kotu kuma ta sanya ranar 2 ga watan 3 na wannan shekarar domin ci gaba da shari'ar.
Kotu.
A wani labarin kuma, daga kotun shari'a musulunci da ke zamanta a gama PRP ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad, 'yan sanda ne suka gurfanar da Jibrin Muhammad da Abdullahi Ibrahim da Sama'ila Bulus da kuma Ayuba Umar tare da mutane shida, dukkaninsu mazauna ƙaramar hukumar Takai, amma su mutum shidan sun gudu. Mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin ya karanto musu kunshin tumar wanda ya ƙunshi haɗa kai da fasa gida da yin ta'adi da sata, wanda ya saba da sashi na 120 da 215 da 263 da kuma 133 na kundin shari'a. Kuma bayan karanto musu sun musanta, ana da zargin su da fasa gidan wani mutum mai suna Haladu Musa Takai, inda suka yi masa barna sau kuma sace masa kayayyaki na kimanin naira 3,300,000. Kotun dai ta aike da su zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 16 ga watan 3 na wannan shekarar domin sake gabatar da su.
Kotu.
To an gaida Baka Noma, Allah ya sanya mu dace. A inda muke tunkarar zabuka a ƙasar nan, 'yan siyasa dai sun fantsama domin neman ƙuri'un al'umma. To amma dai a wannan lokaci an ce an yi yunwa halin kowa ya fito, domin ko ɗan takara ne a majalisar wakilai ta tarayya Yesu da baka, wanda hakan ya kai shi da rawar baki har ya zamanto wasu mata suka dawo masa da bara bana. Wakilinmu Nasiru Salisu Zango yana da ci gaban labari.
A wannan lokacin ne mace za ta yi tutiya ta ce ta karɓi 100,000 can can, babu wani fargaba, ta karɓa ta shiga hannunta. Wani program ne aka zo da shi, kasan duk kuɗi da za a zo da shi daga United Nation yana da manufa.
Sama da mata 4,000 ne suka ci moriyar wancan tallafi da ya fito daga Majalisar Ɗinkin Duniya, aka kuma danka shi amana a hannun shi Honorable Muntari Yarima da zumma ya rarraba wa matan. Sai dai tun a wancan lokaci aka samu zargin cewar an tare matan da buhu a bankin da suka karɓi kuɗin, inda kowace ake mata fincen naira 25,000. Don haka ne matan a wancan lokaci matan suka nemi agajin lauyan nan mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam, Barista Audu Bulama Bukarti, wanda shi kuma ya tsayuwar gwaman jaki har ta kai an miƙa Honorable Muntari Yarima zuwa hukumar EFCC domin gano yadda aka yi aka haihu a ragaya. Aisha Abdullahi ƙauyen Alu guda ce daga cikin waɗannan gungun mata, ta bayyana cewar tun da har Muntari Yarima ya bugi ƙirjin cewar an ba su naira 100,000, to kuwa suka ce albayyana ta alal mudda'i.
Eh, mun zo ne korafi akan maganan hakkinmu da aka ba mu 100,000 shekarun baya lokacin Muntari Yarima yana matsayin ciyaman, kuma aka bubba aka ba mu 100,000, ya biya ciccire 25,000 biyar, ya ba mu 75 biyar. To yanzu kuma mun ji yana claiming din cewa mu fa wannan kuɗi 100,000 ya ba mu. To bai ba mu 100,000 ba, shine yanzu dan takara kuma a Tarauni. Yanzu muna so ne kawai mu a bi mana hakkinmu, ya dawo mana da kuɗin mu.
Babban abin jira a gani dai shine ina waccan magana ta kwana hukumar EFCC. Shin an rufe babin zargin da aka yi wa Muntari Yariman a wancan lokaci? Na tuntuɓi shi Muntari Yarima, amma ya ce wannan kalamai sukan ra'ayi ne da ya rufe irin na 'yan siyasa. Amma ai ya daɗe da biyan waɗannan mata haƙoƙinsu, yana ma da takardar shaidar hakan wacce ya ce zai bamu. Don haka a tara a shirinmu na gaba don jin ƙarshen wannan tasau.
To an gaida ɗan mutan zango da kuma rahoton ka ne za mu leƙa ofishin 'yan talla ƙarƙashin Alhaji Aminu Bello Matuwallan Minjibir. To marabanku. Yanzu kuma sai hukumar lura da asibitoci ta jihar Kano, wato Hospital Management Board, da har yanzu bata ce komai ba kan zarge-zargen da ake wa asibitin Nasarawa wajen galabaitar da marasa lafiya, a wasu lokutan ma har sukan rasa ransu sakamakon jinkirin taransifa da kuma kin karɓar tsofaffin kuɗi, sannan kuma sababbin kuɗi sun yi wuya. Ko a jiya ma mun kawo muku labarin yadda wani mutum ya zargi sakacin asibitin da zama silar mutuwar matarsa mai suna Shema Usani Labara, da ma sauran wasu tarin mutane da suka yi korafi. To amma kuma Allah cikin ikon ajiyan sai ga gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya fito ya bayyana karar cewar duk bankin da aka samu baya karɓar cash to za su ƙwace lasisin bankin. To amma dai ga asibiti can ƙarƙashin gwamnati yana cin karansa babu babbaka. To ko a yau ma gwamnan jihar Borno Baba Gana Umara Zulum ya umarci dukkanin asibitocin jihar ta Borno da su kula da marasa lafiya kyauta, su ba su magani, su duba su, kai hatta aiki in ya kama to a yi mutum kyauta sakamakon rashin cash da kuma rashin zuwan transfer. To kaga kenan kamata a ce wannan ma an kwaikwayi irin wannan alkhairi a faɗin jihar Kano domin dai sassautawa al'umma. Ko a yau ma dai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatarwa da 'yan Najeriya jawabi kan halin da ƙasar ke ciki, musamman ma batun sauya kuɗaɗe da kuma rashin sababbin kuɗi da ke yawo a cikin gari. Haka ne sanya ya musu sassauci kan a dinga karɓar ₦200 zuwa wani lokaci. Kan haka ne wakiliyarmu Bara'atu Idris Garkuwa ta jiyo mana ra'ayoyin jama'a game da ci gaba da amfani da takardar kuɗi ta ₦200. Ga kuma ra'ayoyin jama'ar.
Gaskiya abun nan ba wani daɗi yamin ba, saboda duba da halin da mutanen ƙauye, kin ga yanzu yaya suke samun abun ma da suke ci. Da haka mu dai kiran da muke wa gwamnati, dan Allah da za a agaza a haɗa da 500 da 1000 su koma wa'adin ya zama da 200 su zauna.
Ubangiji ya saka shi ne mafi alkhairi a gare mu. Amma muna nan muna jiran me kotu za ta ce nan da 22 ga wannan watan. Duk abin da ta ce sai mu karɓa mu yi tawakkali wa Ubangiji.
To an gaida Garkuwa. To amma fa abin tambaya a nan shine, tun a baya kotun kolin ƙasar nan ta dakatar da gwamnatin tarayya game da daina karɓar tsofaffin kuɗin. To amma a wani tudu a wani gangare sai ga shugaban ƙasa ya fito ba tare da yin la'akari da wancan umarni na kotu na cewar a ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗin ba. Ya fito ya bayanin sa, har ma a bayanin nasa ya nuna cewa ₦1,000 da ₦500 ba za a ci gaba da karɓar su ba sai ₦200. To kaga kenan bayaninsa tamkar fa ya ci karo da umarnin kotun koli ne. Kan haka ne barista Abba Hikima Fage, lauya mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam, ya fashin baki game da abin da ya faru a yau.
Shugaban ƙasa ya fito fili ya faɗi cewa ya san wannan hukunci, shari'a tana gaban kotu, sannan kuma ya yi gaba ya faɗi wani umarni wanda ya saɓa wa umarnin ita kotun ƙoli ɗin. Wannan shi ake kira contempt of court, shine rena kotu da kuma kamar yin izgilanci ga kotu. Sashi na 287 na tsarin mulkin Najeriya ya fito ƙarara ya faɗa cewa ita ce wata kotu ƙwaya ɗaya tilo wadda idan ta yi hukunci kowace kotu a Najeriya take da dama ta aiwatar da hukuncinta. Lallai idan ɓangaren zartarwa ba su ci gaba da girmama ɓangaren shari'a ba, to gabaki ɗaya dimokuraɗiyyar da ake a Najeriya za ta zama wasa.
Barista Abba Hikima Fage kenan. Daga ƙasar Japan kuma, ƙasar ce ta yi tunanin ƙirƙiro wata na'ura wacce za ta rinka tattara mafarki tare da fassara shi. Wakiliyarmu Zinira Garba Baban Ladi tana da ci gaban labari.
Wannan na'ura dai an yi ta ne domin maƙalawa masu yawan mafarki a lokacin bacci. A yanzu haka dai an fara gwajinta ga masu yawan mafarke-mafarke, inda ta naɗi mafarkin wani mutum har da sambatinsa da yake yi a lokacin da yake mafarkin. Abin da ya rage dai shine a ji fassarar mafarkin nasa da ta naɗa. Na'urar, wadda wani ɗan ƙasar Japan mai suna Donkey Shon ya ƙirƙiro ta, har ma ya ce akwai wasu nau'ikan mafarke-mafarken da za ta fi mai da kai wajen fassarawa, a ciki har da wanda yake yawan yin mafarkin abu ɗaya. To dai abin tambaya a nan shine, shin fassarar mafarkin zai iya zama gaskiya? Ko shin menene matsayin fassarar na'ura? Za mu ji amsoshinsa a shirinmu na gaba.
To an gaida Zinnira, dama dai ai yanayi ne yake tafiya da zamani. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Hadiza Awwal Ɗorayi, tana fama da lalurar mafitsara, kuma hukunta a asibitin Abubakar Imam Urology suka rubuto mata naira 260,000 a matsayin kuɗin da za a raba ta da wannan lalura. Wannan baiwa Allah dai ta ce a yanzu haka ita da 'yan uwanta an yi kuɗi kuɗi, an sayar da kayayyaki, an tara naira 100,000, da haka suke neman taimakon ku ya bayan Allah da samu a taimakawa Hadiza, kasancewar ko bacci ba ta iya yi, sannan kuma tafiya ma da ƙyar take, da haka ta miƙo ƙoƙon bararta ya bayan Allah da a samu a taimaka mata da cikon sauran kuɗin, da fatan bayan Allah za a taimaka. Sannan filin Inda Ranka ya karɓi takardar Zakariya Musa. Zakariya Musa dai shekararsa 6 ne a duniya daidai, yana fama da lalura tunda a yanzu haka yana kwance a asibitin ƙwararru na Murtala. Kuma an rubuto masa kuɗi naira 18,000 a matsayin kuɗin da za a yi masa wannan aiki a wannan asibiti. Da haka iyayensa suka shigo da takardarsa suna roƙon ku ya bayan Allah da a taimaka. Da fatan bayan Allah za a taru a taimaka.
Madarasar Gwadabe Mai Tasa Al-Islamiyya 'yar mai shinkafi, mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero CFR, a madadin iyaye da malaman makarantar, mai girma hakimin Gwale dan Majan Kano Alhaji Yahaya Ino Abbas na farin cikin gayyatar al'ummar musulmi zuwa wajen saukar karatun Alkur'ani mai girma karo na 30 na ɗalibai 152, ƙaramar musaffa ta 541, da kuma ƙaddamar da littattafai guda biyu, Mai Tasa Jiya da Yau da kuma Alheri Danko Ne. Za a yi bikin saukar ne ranar Asabar 18 ga watan biyu na wannan shekarar da misalin ƙarfe 10 na safe a harabar makarantar da ke unguwar Ɗandago 'yar mai shinkafi. Sanarwa daga sakataren yaɗa labarai Bashir Aminu Abubakar Mandawari.
Baki ɗaya kuma abin da ya sauka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarshen jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Zinira Garba Baban Ladi, Abraman Hamsu na Madina da Abraman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Ni kuma Yusuf Ala Abdullahi da na gabatar nake cewa muta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.